Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akalla dai mutane sama da mutum bakwai ne dai suka rasa rayukansu sakamakon shan shayi a wani wurin ɗaurin aure a nan unguwar Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar ta Kanon Dabon. Shayin an tabbatar da an sanya masa zakami tare da wasu ƙwayoyin shaye-shaye fiye da kima ne a ciki. Da dama daga cikin waɗanda suka kurɓi shayin na can kwance a cikin asibiti rai a hannun Allah, yayin da sama da mutum bakwai daga cikinsu kuma suka garzaya zuwa barzahu. Haka zalika masu sauraro kuma za ku ƙara jin yadda a can kuma jihar ta Sokoto mutane sama da mutum 40 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hatsarin jirgin ruwa a jihar ta Sokoto. 'Yan matan dai sun nutse ne a cikin ruwan bayan jirgin kwale-kwalen da ke ɗauke da su ya kife a cikin ruwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Irin yadda shayi ya jawo ajalin mutuwar mutane da dama a jihar Kano, kuma kifewan kwale-kwale shi ma dai da ya argiza mutane da dama zuwa barzahu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Mutum bakwai sun riga mu gidan gaskiya, ma'ana dai sun garzaya zuwa can gidan asali, ma'ana sun bar wannan duniyar, yayin da wasu da dama ke kwance a babban asibitin jihar Kano bayan sun sha wani shayi da ake zargin an haɗa shi da zakami a wajen wani taron ɗaurin aure a jihar Kano Daban. Gidan jaridar Daily Trust ta ce shaidun ganau ba jiyau ba sun ce lamarin ya shafi kusan mutum sama da 50, inda har yanzu ba a san inda wasu daga ciki suke ba. Lamarin ya auku ne a Sheka cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a babban birnin jihar Kano Dabon. Sai dai ɗaya daga cikin shaidun mai suna Sanusi Yaya, wanda yaya ne a wajen amaryar, ya ce ana zargin an haɗa shayi ne da ƙwayoyi daban-daban bayan zakamin. Ya bayyana cewa ya zama al'ada ga matasan yankin, musamman masu shaye-shaye, su dafa shayi lokacin biki, inda suke fakewa da hakan su sha ƙwayoyi da dama na wuce kima da kuma na wuce misali. Sun dafa shayin sannan su kansu ba su san ƙwayoyi nawa ba ne a ciki, wanda har ya kai ga wasu daga ciki sun fasa sha, amma wasu daga ciki sun nace sai sun sha shayin, inda suke cewa ƙwaƙwalwarsu za ta iya ɗaukewa. Ma'ana dai lokacin da suka dafa shayin sun tula ƙwayoyi daban-daban, yayin da su karan kansu masu dafa shayin ba san iya adadin ƙwayoyin da suka zuba a ciki ba. Wasu dai saboda haka suka tsorata kan ba za su iya sha ba, sai su kuma jajayen wuyan suka ce cewa ƙwaƙwalwarsu tana da ƙarfi za su iya sha. Sai dai kuma bayan shan shayin mutum biyu sun rasu nan take, wasu sun warke yayin da wasu na can kwance a asibiti. A cewarsa, wani shaidar mai suna Abdullahi Muhammad ya ce zuwa ranar Talata mutum bakwai ne dai suka mutu sakamakon shan wannan shayin, yayin da da dama kuma suna kwance a can gadon asibiti, ana ci gaba da yunƙuri tare da ƙoƙarin ceto rayukansu daga sheƙawa zuwa barzahu. Ya bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda aka kwantar a asibiti ba a yankin suke ba, hanya ce ta biyo da su, suka ce bari su ɗan kurɓi shayin saboda su ma su ɗan ji daɗi. Sakamakon kun san irin shan shayin da ba wai shayi ba ne zarar bunu, ma'ana ba wai iya emtin shayi ba ne. Yawanci za ka samu mutum ya ga mutum na ɗan shan shayi ko ta tafarnuwa ko kuma na wani abin, zai ce a ɗan bashi ɗan yi sifit. To ɗaya daga cikin waɗanda suka mutum har da masu ɗan sifit ɗin shayin. Kawo zuwa yanzu ba mu san adadin yawan waɗanda suka rasu ba, amma da safe an tabbatar da rasuwar mutum bakwai. Wasu daga ciki ko gayyatar su ba a yi ba zuwa wajen ɗaurin auren, sun yi basaja ne kawai su sha ƙwayoyinsu a cewarsa. Wasu da suka mutun ba a gayyace su zuwa wurin ɗaurin auren ba, kawai dai suna fakewa da haka ne domin su ringa kurɓan, domin kawai su fake su ringa shan ƙwayoyi daban-daban da fakewa akan cewa murnar shagalin biki ake. Sai dai har yanzu ba a samu jin ta bakin angon ba, domin shi da wasu sun ranta sun arci na kare yayin da suka ga an fara sheƙewa. Wannan kenan dai kai tsaye da ke fitowa daga babban birnin jihar Kano Daban, daga unguwar Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Kazalika idan kuma mu koma can jihar ta Sokoto, 'yan mata su 40 ne dai suka nutse cikin ruwa a wani mummunan hatsarin jirgin ruwa da ya auku a jihar Sokoto.
'Yan mata 40 sun nutse cikin ruwa a wani haɗarin jirgin ruwa da ya auku a jihar Sokoto. Gidan jaridar Aminiya ta kawo rahoto cewa mutanen cikin jirgin da suka nutse sun tashi ne daga ƙauyen Dindeji inda za su je Kambama a ƙaramar hukumar Shagari cikin jihar Sokoto. 'Yan matan sun fita daga cikin gidajensu domin samo itacen girki a ranar Talata da misalin ƙarfe 12 na rana. Sai kawai jirgin ya kife da su a cikin ruwa inda suka nutse gaba ɗaya. Masu gudanar da aikin ceto sun samu nasarar ciro gawarwakin mutum 15 daga cikin mutanen da suka nutse a cikin ruwan, inda yanzu haka ake neman ragowar mutum biyar. Gidan jaridar Punch ta ce mutanen da ke cikin kwale-kwalen 'yan mata waɗanda suka fita neman iccen girki, mutum 15 daga ciki sun riga mu gidan gaskiya, yayin da ake ci gaba da neman ciro ragowar 'yan matan da suka nutse a cikin ruwan. Majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar da cewa akwai sama da 'yan mata guda 40 a cikin kwale-kwalen lokacin da haɗarin ya auku. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da cewa waɗanda suka ƙware a harkar ninkaya cikin ruwa sun tsamo gawarwakin 'yan mata 15 daga cikin waɗanda suka nutse a cikin ruwan, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin lalubo sauran 'yan matan. Shugaban ƙaramar hukumar Shagari wato Aliyu Abubakar ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar hatsarin, inda ya ce an soma shirye-shiryen gudanar da jana'izar mamatan waɗanda suka gamu da ajalinsu a haɗarin jirgi. Tabbas dai al'ummar jihar Kaduna, al'ummar jihar Sokoto sun kaɗu matuƙa sosai, duk da cewa ibtila'i ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan dai ba kisa ba ne na 'yan bindiga, kisa ne dai na hatsarin jirgin ruwa, ma'ana dai jirgin ruwa ne dai ya nutsa da matan su 40, kuma har yanzu dai daga cikin mata sama da guda 40 ko ɗaya yanzu dai ba a tsamo da rai ba, sai dai daga ciki an samu nasarar tsamo 'yan mata 15 wanda sun riga da sun riga mu gidan gaskiya, kuma an yi jana'izar su ne dai kamar yadda addinin musulunci ya tanadar, yayin da wanda suka ƙware a nutso da kuma tsinto gawarwaki a cikin ruwa so koma suna ci gaba da gudanar da gagarumin ƙoƙari domin samun nasarar zaƙulo sauran 'yan matan da jirgin ruwan ya nutsa da su. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun ji irin yadda mutum bakwai suka riga mu gidan gaskiya a jihar Kano yayin shan shayin shagalin bikin aure, inda suka haɗa shayin da ƙwayoyi kuma tarin zakami tare da tarin abubuwa dai na maye. Yayin da kuma sama da mutum 50 suna kwance a gadon asibiti yayin da likitoci suke ƙoƙarin ceto rayukansu. Kazalika kun ji yadda mutum 'yan mata sama da mutum 40 suka nutse a jirgin ruwa a kwale-kwale. Sauraro dai muna so don Allah da ku yi sharing wannan rahoton domin dubbannin al'umma su gani, musamman ma dai masu irin shan komai, musamman in an je wajajen biki. Domin shan abubuwa da dama a wuraren biki za mu ce yanzu ya riga da ya zama ruwan dare, ko kuma mu ce shine dai matasa suka mai da shi abun wayewa, da kuma shan shayi daban-daban a majalisa. To dai ga illan da shayi haɗe da ake da ƙwayoyi da zakamai ya fara janyo al'umma.